Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi da zuwa wannan headquarter tamu ta jam'iyyar PDP ta jihar Katsina, wanda yau ya shigo domin ganawa da delegate na jihar Katsina.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.
Gode. Muna godiya ƙwarai da gaske a gwamnan jihar Bauchi, tsohon sanata, tsohon minista, mai girma Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi. Wato ba jawabi zan ce ba, sanata tafsir ne ya yi.
Gaba gare ku, sunana Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, kuma a yanzu gwamnan jihar Bauchi. Siyasa jadawalin ta dole canja. Babu girman kai da yaudara da isgilanci. Dole ka san abin da kake yi, dole a sa hikima da ilimi. Katsina gidan ilimi ne, kuma mun san hazikancin ku, mun san basira da Allah ba. Haka ma sauran ɓangarorin Najeriya.
Muna godiya.
Muna da mu'amala mai kyau, kuma muna alfahari da mutanen Katsina, ba wai saboda mu yi flattering ɗinku ba, wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne, muna godiya.
Kun yi aiki iri-iri wanda kuka kawo maslaha a ƙasar nan. Abinda Allah ya masa gafara shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya yi shi ne abin alfahari a gare mu. Cikin ikon Allah, ɗan ubanmu wanda Allah ya ba shi jagoranci sai ya jarabce shi da mutane masu yaudara, masu ƙarya suka kewaye shi. Saboda shi soja ne, bai san halin mutane ba, bai san aikin gwamnati ba, bai taɓa shiga ƙauyuka ba, ya ɗauka kowa mai gaskiya ne. To mu ba mun san kowa da na kyau da na kyau da na banza.
Gaskiya ne.
Mun yi gwagwarmaya.
Gaskiya ne, Ƙaura.
Dole mu gyara wannan yanzu. Ko me shugaban ƙasa ya yi, to fa ana ganin mu ta haka ne a jamhuriyar Najeriya. Ko ba ka son sa ko a PDP kake, to dole sai kun kawo gwarzo mai hikima, mai ilimi, wanda ya san abin da yake, ya gyara wannan mummunan tsammani da ake mana mu 'yan arewa. Sai mun gyara saboda 'ya'yanmu da jikokinmu su yi mutunci. Ƙasa ya taɓarɓare, babu tsaro, kamar babu gwamnati, kuma ba haka aka san mu da sakarci ba.
Ba tsaro ba ilimi.
Ba za a yi noma ba, ba za a je makaranta ba, ba za a yi mu'amala ba.
Komai ya yi tsada. Ba tsaro ba ilimi.
Kamar wani tatsuniya.
Ba tsaro ba ilimi.
Ga yaudara, ga sata.
Ga yunwa.
Ga yunwa, ga
Ga yunwa.
Ga yunwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka wayannan abubuwa sai mun canja su.
Ga ba ilimi.
Ƙwarai da gaske.
Faɗa tsakanin Fulani da sauran ƙabilu. Lokacin da aka tashi ana zagin mu, kamar yadda wancan karo ake cin mana mutunci da babanmu baya da lafiya, haka muka fito. A matsayina na gwamna na ce ba daidai ba ne a ce kowane Bafillace criminal ne, ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Kowane yare ma akwai criminal.
Ƙwarai da gaske.
Kuma shugabanninmu ba su iya cewa, ba su iya faɗi. Amma mun faɗi, sama ba ta faɗo ba. Mun faɗa wa kowa gaskiya.
Gaskiya ne.
To haka ne ya Muradunmu.
Wannan ma jihadi ne.
A yanzu haka Katsina, wanda aka san cewa waje ne da take bunƙasa ta wajen kasuwanci, ta wajen ilimi, ba dama wayannan su wanzu saboda rashin tsaro.
Ba zuwa. Gaskiya ne.
Kuma shi ne ƙasan shugaban ƙasa.
Wallahi tallahi.
Wannan bandits ɗin kamar almara, kamar wani haɗin baki. Jami'an tsaro ma ba su da wani amfani. Saboda haka mu a Bauchi mun san abin da muka yi, da muke yi. Ba za mu jira gwamnatin tarayya ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni na san insha Allah kai ne gwamna.
An gama, an gama, an gama, an gama. An gama, wuta ta mutu.
In Allah ya baka, za mu Baka sirri.
Abdulwahab amana masu giri.
Abin da ya kamata a yi wa mutane a zauna lafiya. Kai jan gwarzo ne a matsayin ka na shugaban jam'iyya da ka daɗe kana yi, kuma kai ladabi wa yayinmu, kuma ka zauna lafiya da mutane. Zaman lafiya ne ya kawo ake mutane.
Wannan gaskiya ne. Eh, ƙwarai ko muna godiya.
Kuma abin da muka sani,
Abdulwahab amana masu giri.
Rashin gaskiya shi ya kawo mana rashin tsaro. Yau ɗan uwanmu, abokan zamanmu suna ganin mu dubu 'yan arewa gaban gida kuma ne ba mu san komai ba.
Abdulwahab Sani amana masu giri.
Wannan ita ce gidan Hausa take wannan magana. An ɗauka kamar mu ne matsala.
Ka iya matsowa.
Ko ba mu ne matsala.
Ba wani abu ba in dawo ba na.
Talaka yana shan azaba a arewa, a Najeriya, musamman ma ɗan arewa. In yana tafiya a kashe shi, in yana gidansa a kashe shi, a ɓaci matansa. Ba abin da muke a shugabanci, wato mun yi fail, kuma babu wani dalili. Mutane suna ɓata a cikin sararin da yake jihar Katsina kamar an jefa allurai a cikin teku. Dole ne mu yi kiyamun laili wa kanmu. Dole ne mu ɗauko mutanen da suka san gwamnati. Gwamnati ba wasa ba ne. Akwai hikima, akwai ilimi. Sauran ƙasashe sun yi. Yau a Jamhuriyar Najeriya mun zama abin dariya a duniya. Da mu ne iyayen Afirka. In wani ma yake neman, yana neman yanci, wato ƙasashe mu muke taimakon su a West Africa da sauran Afirka. Mu muka nemo yanci wa South Africa da Namibia. Niger ɗin da mu muke ba su wuta da albashi. Benin Republic mu muke taimakon su. Lokacin ma nan jin daɗi mun kai wani matsayi har muna ce 'yan Ghana su tafi da 'yan Togo. To yanzu ina suke? To yanzu mun lalace, mun lalace har mun dawo ƙarƙashin 'yan Ghana da Togo. Makaranta ma Nijar ake zuwa.
Ya subhanallah.
Mun kira kanmu sunaye iri-iri, mu ne barayi, mu ne menene. Duniya ta ɗauka kowane ɗan Najeriya barawo. In ka je Maka ma a ci maka mutunci, in ka je Ingila a ci maka mutunci, in ka je Amurka a ci maka mutunci, saboda babu shugabanci. Dole sai mun gyara kanmu, mu yi amfani da dukiya kaɗan kamar yadda wanda suka gabata suka yi, iyayenmu wanda suka shugabancin Najeriya. Yawancin hanyoyin nan da kuɗi kaɗan suka yi da kuma ilimi kaɗan. Ilimin su ma sakandare suka shi, mu mun yi digir-digir.
Gaskiya ne.
Sai yaudara da ƙarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To wannan hudba da nake muku, ina muku ne kusan cewa na san dukan wanda muka fito neman shugaban ƙasa mun 15, Allah ya sa yawanci mun dace.
Kaba kai.
Amma ba ku duba ƙwarewa da sanin aikin gwamnati da mutuncin mutane da abin da mutum ya yi, in ya yi kenan a baya, ba wai kawai wanda ka sani ya iya sa riga ko sa hula ba.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Kaura.
Idan kana da naka, kana ganin gwanin ka ne, to ka duba wanda
Abdulwahab Sani amana masu giri.
Zaɓen da an daɗe ana yi.
Amana shema.
Shema da Umar Musa.
Sanata na ba don jajircewa ba da ban ci ba. Gwamna ne yake so ya dawo. Ba wanda ya sai kame ni, hana ni samun abin da Allah ya bani na al'umma, ba zan bar shi ba. Haka kuma gwamnan nan da muka ci, ko lokacin da Buhari ya zo 2007, kun san cewa mun ci a matsayinmu na PDP a FCT da sanata da duk zaɓuɓɓukan da aka yi. A Bauchi kuma ku tuna ba wannan na kare shi mutum ne wanda jajirtacce a APC, wanda ya yi suna wajen maguɗi a Fatakwal ma miliyan 2 ko sai baya, darekta ne na INEC, amma ba mu bar shi ya zalunce mu.
Wani ma da gora aka biyo shi da akwati.
Dan girman Allah ka yi shiru kai.
Haka kwanan nan da aka tura ni Jos, Plateau, kun ji abin da muka yi. A FCT kun ji abin da muka yi kwana, ba wasu bane suka yi, mu ne muka yi. Ni ban ce ni kadai, amma mutuncinmu ne da kuma tarbiyyarmu na siyasa.
Shi mana ci gaba da aikin kai.
Ba ma zama ragwaye mu dinga kuka kawai an zaɓe mu an ɓace. Ba wanda ya sai ɓace mana zaɓe, bai mutum bai isa ba.
Wannan gaskiya ne.
Ku ba ni dama ku gani. Ai kun san mun ci zaɓen 2019, ko ba haka bane? Aka ɓaci. To wannan ba za a yi wa Ƙauran Bauchi ba.
Wannan da gaskiya.
Ba zan yi ba.
Jama'a kai mu Kaura.
Za mu je koya da su, ko ina da su.
Saboda haka ku ba da jajirce, ku ba da jajirce irina, wanda ya san hikiman gwamnati, wanda zai amfani da kuɗi ya muku aiki. Ba wani abu nake nema ba. Ban taɓa tsammanin zan zama sanata ba, balle gwamna. Abinda nake nema a baya shine zama permanent secretary.
Ga ɗan uwanka nan gwamnan.
Na wuce tsammanin kaina wa kaina. Saboda haka na zo ne aiki wa al'umma.
Ga masu nan ma gwamnan mu ɗan uwanka.
Mu cire kitse a wuta, amma tare da zai tare da mu. Wataƙila a cikin ku akwai wanda ma suka fi ni dacewa, ko suka fi dukkan mu 15 ɗin da aka dacewa. To amma Allah bai sa su fito ba. Rayuwa na kamar horaswa ne in kawo wannan matakin. In kuka lura da abin da na zayyana muku.
Wannan gaskiya ne.
Kowane mataki na je kamar makaranta ne.